Ga dambe nan tsakanin Bahagon Boka sai shi shagon shagon kada mutsa.
Mai tamane na yaba maka girma. Amara Isma'ila ka kyauta ma. Ina zan ga mai gida Hassan Gudulan ɗan Katsina duk ba nuna mana halin girma ya makuri. Ya Allah shi ka ci da maraya. Kuma Allah ba da ba ma ba.
Wayya ne?
Alo, la ilaha illallah, a dawo, a dawo, a dawo. Idan Allah ya kai mu gobe akwai dan banza ba bikin inuwa, idan kana son rigar nan a shagon can akwai sauranta. Gobe akwai kiɗan ne a gidan ɗan gwari a bikin Nasir Jarinka. Mai gida, a gaya maka ga mai gida na sai a kuɗin zaman duniya kan ɗaki sai an taru. Kafin Isa Solo ya dawo. Kafin Isa Solo ya dawo, Kaduna kwata-kwata, wannan ɗan sani ya baka ₦500.
Shagon waye ko shagon aljani ne? Aljani, Abdullahi ko shagon ka ne? Eh? Ah, na ban mai Yusufa, shagon Yusuf ne wannan ina ganin.
Ga nan tsakanin shagon dogon magaji sai shi bako ba a sa halinka ba.
Kura uban nan kai. Kai! Eh? Kai kura ba zai ai ila ila ka kara mai. Ko ma da ya ya.
Yayi mai da barka da zuwa an masa kwano.
Oya halaka kai. Bana ba mu na ƙara ba. Na fara galma na yawa saransa ko yana wurin. Daga lauya a ruwa na wanda zanar yayan liti lauya. Na gode maka alhaji lauya a ruwa na wanda zanar yayan liti. Mai gida lauya mu gode ha mu kai.
Ba ta bugun baki.
Yara kuma da ke da mai doguwar fada. Nono ya luya halaka take. Ko kai ma ko ka zube ƙasa.
To kuɗi zai baka? Hey! Mai gida na da hutawa. Dan kamila wani duk ta ruwan ke suru garin dan murna. Kunya gare ku ba ku da tsoro. Allah ka wata baban Fati, baban fa, baban Sultan, baban Abdullahi. Na kai ne, ko mai gida Muhammad mai 80 yake baka ₦500. Muhammad mai 80 ya baka 500. Bello.
Dambe nan ɗan sagiyo sai shi shagon dogo balan dage.
Shi da kai mai gwaiwa yana rawar kakkai na Abdu mai kiɗi. To ka san ba ruwana da wani. Ka san ba ruwana da wani. Wanda ɗan tsegumi ci gaba. Shi a dangalin kwadawa amma wurin faɗa.
Ta,
Kai ko da ina shan giya na Abdu mai kiɗi.
ta, kai, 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 wait, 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 wait.
Tun da ƙarfi gare ta.
Ba ƙarya ne, ko an ga muku mu gwani ne mu. A? Kai, yawwa, kai ya sa. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, ga damban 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 nan.
Kai damben kuna kyau.
Kura uban na kayya, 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 ta, a koma dambe, a koma dambe, a koma dambe.
Jiha.
Ta, he wannan daga wannan dambe he wannan kuma he damban wa.
Shagon jango ɗan tsito. Shagon jango ɗan tsito.
Yawwa, to shine magana kawai. Yawwa, ana gama he damban kuɗi, abin da ya gode muke nan da babu. Yawwa, ino ka shirya. Yawwa, aljanin bakon Nasarawa ka shirya. Eh, saboda haka ga damban nan. Ga damban nan. Da no ka zo. To ta mai waƙa ce? To in gaba ki.
Ma cewa Musa ya ce ga Allah ka haƙuri zuba da ya ce ga 500 baka mai gida Yusuf. Ka san me baka ha abada abada. Suleiman baka.
Damben ku ne, mu je dai, mu sha kallo.
To yaro ga addini.
Ga dambe na tsakanin Abdullahi shagon Bahagon 'yan sanda sai shi Bahagon Yalo ɗan Sulu daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ranke ne. Kawai mai gida da gidansa mu gashi alheri bari su kola Allah na Muhammad Kiyama amanan gangare ya ce ba ka ₦1,000. Ya ba ka ₦1,000, ya ban 500 gidan su da halin ƙauna. Mai gida Bello na Kwankwason Kano dan Musa, ai ma barka da shigowa na Ogan Boyi.
To iyayen gidan mun Allah ya kai mu gobe a cikin gidan nan akwai da kuma ajo, akwai damban safe na Ino Hagon Bahagon Sani mai muciji.
Cikin dambe ne.
A gidan ɗan gwari akwai ajo na Nasa da Rasko. A gidan ɗan gwari a sabon Togo akwai ajo na Zaliha. Bello! Gwara!
Tafiya ta kare, magana ta kare, gwada ma cin security, gwada ma gudun ɗan liman, gwada ma ɗan alhaji. Ga dambanin tsakanin shi Abdullahi Shagon Bahagon ɗan sanda, shi ne mai dogon wando baki daga ɓangaren Jamus, sai shi Shagon Yalo ɗan Zuru, shi ne mai gajeren wando ruwan siminti daga ɓangaren Gurmaɗa. Rauni targaɗe, Allah ya kare. Adamu Dogo mai dogon zamani, kaya naku mota taku, Adamu ɗan mutanen Bauchi. Adamu amanar babba mai jin daɗin zama da Isa. Adamu na Alhaji Mamman Sani, ai ma barka da zuwa na Alhaji Mato Dogo. Kai dambe, kai dambe, kai dambe, kai dambe.
Doha.
Koka bari ƙara kokawa ɗan Sani uban Khadija, ɗan Sani na Muhammad Nuru na Zaria. Alherin Allah ya kawo Muhammad na kowa ne shawara da Hayatu. Kai dambe, kai dambe, ba sani ba sabo, ka saya na sai ma ciniki ya faɗa ko ta ware ko ta wallare. Na ga Salisu MD, Salisu ɗan mutanen Katsina. Na kaka dan mutanen Zazzau, to barka da kayan lafiya. Dole ce. Saboda haka mai gida bala, ai ma barka da zuwa bala dan babu larai ruma ce ba hakan abinci ba a yi ka ba dan ka kwana dan mutanen Kahi.
Mamman dan mutanen gaida, ai ma barka da shigowa.
Ya ne?
Ha Abdullahi na Bahagon 'yan sanda, Bahagon Yalo da su. Wallahi kowa kula uban nan kayya. Aikin gama ya gama. Aikin gama ya gama yalo. Mai maga.
Yawo da duniya sai ka gane mu gabas sai ka gan mu yamma. To kuma dan da dan gana ni shi ka bani tausayi.
Ya ne?
Dan kuturu kai da tuno na.
Danga! Danga!
Allah mai san harin gada.
Shagon ɗan Asibi, Bahagon na Balbali ɗan Ubaidu.
Ba da hannuwa ba, gargada ba ta yi ba. Alhana huntuwa uban Khadija na yaba da kyauta.
Ya ne?
Kai ba ka talata faɗa na bayan. Umar ɗan mutan Kaduna mun gode.
Saboda haka ga na bana za ta oda oda oda. Kuwa.
Dambe na za a taka tsakanin shagon ƙato Sai shi
Ana daji na baka Ne baka 500, ban 500 bai wallahi 500.
autan na Aisha.
Yusuf Sabo kawai mai gida Bello na kwakwashen kame ɗan Musa zaki na ogan goyi kwanan jawo ba ta raduwa a yi suna ya ce ba ka ₦1,000. Ya baka ₦1,000, ni ma sai da ya kai ne sai da ya ban dubu dubu.
To, ga dan bana an shiga tsakanin
Ka 'yan dambe ne ku ko 'yan kallo, ku koma wajen.
Autan na Aisha da shi da Shagon Ƙato. Wura uban nan kai ya sa ko mutuwa ta san ƙarfi ko ta kashe ba ta ɗauka ba ta jira a kai mata rami. Autan na Aisha, aikin mutum ya bar sha mai kai ko saba kai gida sai ya kai Shagon Ƙato. Girman banza, ƙato banza, in bai iya ba kashi ya ka sha. Ga dan wannan tsakanin autan na Aisha da shi da Shagon Ƙato. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Shagon Ƙato, dan ban da ka san autan na Aisha da ba shi yake ba, yanzu tsayawa yake a mutu, tsayawa yake ko ta ware ko ta warware, ko a mutu ko a rai, tsayawa yake yi. Ga dan ban tsakanin autan na Aisha da Shagon Ƙato mai ƙarfi. Dama autan na Aisha ya gagara, ya ƙi faɗuwa Shagon Ƙato. Dama ya ƙi faɗuwa Shagon Ƙato. Dama ya ƙi faɗuwa Shagon Ƙato mai ƙarfi. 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 Dama neman mai kada shi muke Shagon Ƙato. Kura uban nan kai. Yara mai wannan abin nan shagon.
Na Bahagon Musa Kaduna a gurin can. Saboda haka yan kai da jama'a ma barka da zuwa.
A gaya ma cewa an ta arewa ta baka ₦1,000. Allah ya saka mata alheri. La ilaha illallah. Jama'a, wannan yana iya cikin bakin da suka zo biki daga Ogere saboda bikin ɗan uwansa da kuma ya gaito shi inuwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Duba gani wajen duba, kai dai ka duba, ka duba gani. La ilaha yalu ya wannan ya hana ya more
Kai ta kai bibi Shagon Ƙato, kai da ya kai ya kai kai da ya kai da kai a wajen. Duk wanda kafa shi ta taɓa buhu akwai maki a kan shi. Idan kuma ana cikin dambe, ku saurari, su saurari abin da ake gaya musu. Kai zuwa ka zuwa ka saurari abin da muke gaya ma. Duk wanda kafar shi ta taɓa buhu maki ne. Idan aka tsaya za a shi aka nuna dambe ya isa, kada wanda ya fita. Duk wanda ya fita an yi wuni a kan shi. Duk wanda ya fita an wuni a kan shi, ba magana fita. Amma an yi turmin farko, in dan dambe ya ma abin da kake so, za ka iya haurowa ka zo ka bashi abin da za ka bashi. To, Shagon Jango a cikin dambe biyar, mutum biyar ya yi wini biyu, kai ka yi wini ɗaya, ga na biyu nan kuma. Wannan dama yana ɗaya daga cikin ƙarfin ƙafar da za ka yi dambe a cikin wa'anda za ka yi da su. Kowa bai bai da masoya. To, idan Allah ya kai mu gobe kuma akwai damben safe da za a yi na bikin inuwa. Akwai damben safe da za a yi na bikin inuwa.
Ga dambe nan za a taka na ₦100,000 tsakanin Inuwa da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Damben fidda zakara.
Akwai matsala a kaina. To, ƙorafin mutane a kaina. Sai shi a garin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, damban ₦100,000. Kare a sarkar Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kawo faɗuwa ko ta yan boli ce. To, ga damban nan dai, ga damban nan, ga damban nan an taka. Kayya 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 kayya, Allah ɗale. Ga damban nan na Bahagon Sani mai muciji daga ɓangaren kudu, shi Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus. Damban nan dai, dara ma sai ce, dara ma sai ce.
Da sadda a nani ta shi ne yauwa don ka da abin da nace ko to yauwa shi ne magana ta.
Ya ne?
Ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan an taka turmi na farko tsakanin shi Inuwa da Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu, sai shi a aljanin Bahagon Nasarawa kenan daga ɓangaren Jamus. To ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga gobe ga damban nan dai, ga damban nan duk da ne kare a targade. Allah ya kiyaye, Allah ta faɗo, Ubangiji Allah sa ɗaya buge ɗaya, in Allah da ya buge ɗaya. Eh, ta ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan an taka turmi na farko. Kai dogo shi dogo, aljanin Bahagon Nasarawa kenan daga ɓangaren Jamus, sai shi Inuwa Bahagon da Maciji daga ɓangaren kudu. Kare a targaɗe, Allah ya kiyaye, Allah ya kafa zuwa ko ta yan bori ce. Kai ina zaka ne? Ka ɗaya, ka ɗaya kawai a mutu shi ne magana. Yawwa, ka gani ko in dai zaka zo na shawarar tawa, to yanzu nan za ka ga ɗaya a ƙasa. Magana kenan kawai. Ai in dai kafa za ta taɓa kafa, to yanzu za ka ga ɗaya a ƙasa.
Ko kana zaune ko?
Eh, ina zaune nan. Ko ba haka ba? Yawwa, to ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan da mai biki na gobe, ga damban nan da mai biki na gobe, ga damban nan da mai biki na gobe tsakanin shi Inuwa Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu, sai shi aljanin Bahagon Nasarawa kenan daga ɓangaren Jamus. To ga damban nan dai, kare a targaɗe, Allah ya kiyaye, Allah ya ka faɗuwa kuma ko ta yan bori ce. Babanmu na yau kamar baba da hidin jama'arsa, to muna tare da su a yau ma shi.
Ana ta
Allah ya dawo mana da lafiya. Saboda ga nan kenan ta to an hura to ga
A asali faɗi
nan
namijin mazan daren maza a ƙarshen dogon kashi namijin duniya.
bana an koma shi ya ganin ba.
Mai gyara baya banna.
To ga nan nan dai, ga nan nan tsakanin shi a ganin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi Inuwa da Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu. Ga
Kai.
Ga damban nan, ga damban nan dai.
Wani da ƙari ko a jika. Cikin dambe ne. Cikin dambe ne.
Sani Mai Maciji daga ɓangaren kuwar kasin da baka ji.
Caku. Koma gefe. Ga damben nan dai. Inuwa aljani. Caku.
Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. A gyara mu yawa, yawa, ta, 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 to ga nan, to ga damban nan, ga damban nan an dawo turmi na biyu. Tsakanin shi an garin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi Inuwa Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu, mai biki na gobe.
Ga damben nan dai.
Wai kai ka tsaya mana, ina za ka je? Ka tsaya mutu kawai, in ba na zo na, a dole za ko bi bai, o ba dole oloshi, a haba, ka tsaya mutu kawai. A nan za mu kwana? Ko an gaya ba a garin gabo gabo muke, ba a can muke ba, to a koma dambe. To ga damban nan, ga damban nan turmi na biyu, Ga damban na turmi na biyu tsakanin shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi Inuwa Bahagon Sani Mai Maciji daga ɓangaren kudu. Kare ya targaɗe, Allah ya kiyaye, Allah ya kawo faɗuwa ko tunan boli ce, amma ba a gabana ba. To ga damban nan dai, ga damban nan dai, banda sa hannu a ido. Ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan. Ni ba hore adam ba yau ba uban da zai ɗauka wallahi yawa eh.
Mai gida, me yasa?
Eh.
Me yasa ba za ka ba?
To, aljanin Bahagon Nasarawa, ka sani fa, na rantse da Allah shagon Zango kisa biyu nake da shi. Shagon Zango kisa biyu nake da shi dan ubanka. Kai ake jira gurin ma da sun ce wallahi idan inuwa ya tare shi, dama kai ka inuwa kadai zai baka matsala. In inuwa ya tare ka, gurin ma da suka ce 50,000 inuwa, suka ce an ka riƙe aljanin Bahagon Nasarawa naira 50,000, suka ce duro kawai suke so ka riƙe shi. Nuna uban nan kai ƙwayo ba buɗe riƙe inuwa, buga da ubanka, wanda buga kamar zara buga kai da mutan Nasarawa, kai dama suke kalla ko ya saba kai gida sai ya kai. Nuna uban nan kai ƙalubale gare ka. Na rantse da Allah in za ka yi gari buga da buɗe, ƙalubale gare ka dan ubanka. Na rantse da Allah shagon Zango ya ala maki shida, shagon Zango maki shida, shagon Zango maki shida, shagon Zango maki shida, shagon Zango maki shida. Daure inuwa, riƙe shi kwaduro ne. Kura uban nan kai, yanzu za a yi, yanzu za a yi. Daure inuwa, riƙe shi kwaduro ne. Buga, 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 haka take. Na rantse da Allah ƙalubale gare ka dan ubanka. Wallahi wallahi kurma da suka ce idan ka riƙe shi kwaduro ne wallahi 100,000 inuwa. In ka riƙe shi kwaduro ne, kurma da suka ce 100,000. Kai da mutan Nasarawa, kuma uban nan kai ya sa. Na rantse da Allah ƙalubale gare ka wallahi tallahi.
Ba
Malamai na gaya man mu zan azumi da sallah mu dinga zakka da kono. Ya sa maza.
Kai, a rage doro, a rage doro, a rage doro, saboda bayan ya zo.
Sannu maki gudu gwamnati. To, da ka ji. Aljanin Bahagon Nasara wannan ya tafi maki shida kanga guru ma da sun ce wallahi idan ka riƙe shi ko duro ne, suka ce wallahi gobe sai ka ga abin arziki a gurin ajanka. Sun san shi kai kadai za ka ba dan dan su wili, dama kai suke so ka riƙe mai duro. To kai kuma aljani ka sani fa wallahi an haɗe ma kai, wallahi tun minti 3 ya rage ma, in dai ka bari wallahi kai luzin wannan point din, wallahi dogon shagon Zango ya wuce, wallahi shagon Zango ya wuce wallahi. To.
Minti nawa ya rage mai? Minti 3 ya rage mai? Alhamdulillah, ungo ba da sakonka. Yusuf.
Ga damben nan dai an dawo na naira 100,000, damben fidda zakara. Inuwa aljanin Bahagon Nasara.
Wannan kai ya sa ina zuwa ciyaman bari ta sa su damben sake shi, sake shi babu ne kura uban nan kai ya sa. To ka sani fa inuwa gobe ne fa wallahi duro ko gudu ma da suka ce ka riƙe kai da mutan Nasarawa. In ka wuce nan, in dai ka wuce nan, dama nan kada kake tunanin za ka samu gargaza. Kura uban nan kai ya sa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Dan ba wasa ba da cikin
Damban da aka gabatar yau, Inuwa da Aljani, damba ya yi gwani. Allah ba mai rabo.
Ina tanga? Ina tanga? To, ɗan dambe, ɗan buɗalle, zo a matsayin wakilin kudu. Kai ma zo wannan babu. A wata na kan zo a matsayin wakilin gurmaɗa. Gobe za a yi, gobe akwai ajan tanga. To abin da nake so in faɗa muku, idan kun san za ku fito a dambe, dukkan ku ba wani babba ba wani yaro, to ku gaya mai yan kallo. Idan kuma kun san ba za a yi ba, to ni kan ku sani a ce mai yan kallo za a yi abu, ku zo ku ƙi. Don ina zafa wannan ba magana ka ba ne mai ƙarfi, ai kai nan kayi. Dan wallahi bari ka ji, dan wallahi tallahi idan gobe har ba ku fito ba, wallahi dan ba ɗaya ne zan ƙara fitowa a idan ban safe da ni, dan ban ajan Yusuf. Amma wallahi in dai ba ku fito ba, kuka sabanin abin da kuka ga mai an kallo, wallahi tallahi ba zan ƙara sa baki akan wani maganar dan ban safe ba. Saboda ku ake ma ba wani ake ma ba. Dole kowa ya magana da bakin shi. Dan kallo a matsayin wakilin gurmada, ka yi magana.
Assalamu alaikum. Shigo da kamar na gurma da arewata da kula gaba da ina gaida kowa da ku. In Allah da ajin ta mu gobe za mu, tun da muka ajin daga yau muka ajin yau akwai alheri ga ajin Allah da Allah zai ba mu.
To shi ke yanzu ɗan buɗe wakilin kudu.
In Allah ya tafi jayi ma ya albarka annabi Muhammadu, Allah ya da mu dai na kudu, in Allah ya da za mu fito, in Allah ya tafi jayi ma za mu ba da gudunmawa 100%.
Zo, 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 zo. Ai ni kama mutum nake, kowa sai magana, an da an mutum bai fito ba, ina da raɗin da zan mai wulaƙanci.
A to, ya kallon mu na kuna gurma da arewa. In Allah ya so da kowa za ya fito, in Allah ya so da za mu mai kara, amma kamar yadda ake mai ruwan mu, Allah ya so da za mu fito.
To shi kenan. An gani kan gaba da Allah. Kullum 50 kake asa, yau da gobe sai Allah zo tanga. Zo, don na san 'yan dambe iska ne. Wallahi zan ci huɗu ba yayi, ba shi ba 4,000 kai ma. Eh, to, wannan kwashin shi ne aka ba. To idan Allah ya kai mu gobe akwai damben safe, ba wani yaro ba wani babba. Kowa da kowa zai fito kuma a kan lokaci. Kuma za a yi damben ajo, damben safe. Yanzu dambe ya tafi, Shagon Zango ya yi dambe biyu yana da maki 6. Aljanin Bahagon Nasara ya yi dambe biyu yana da maki 3. Kowa ya rage dambe uku uku a gaban shi. Yanzu gobe za mu tsaye da damben autan na Aisha, shi ma za a samu damben kuɗi. Gobe sai a ci gaba da yi ranar Monday. Yanzu bari mu gani waye a cikin gidan nan. Waye a cikin, don Allah a cikin yan kallo wa zai iya faɗa min da kudu da kudu? Tunda wannan ɗan gurma ne da kudu da Jamus, waye fi kowa yawan damba a cikin wannan satin? Wanda ya fi kowa yawan damba a cikin wannan satin waye? Eh? Alaye? A ka faɗi wallahi. Eh? Wane? Dan mu da zo in katin ka zan ma kyauta zo. Gasa in dai katin ka zan ma kyauta. Eh, tsakani da Allah za ka iya. Wanda ya fi kowa.
Katinka dan da ba autan dan mun da gobe za ku dan mana ₦100,000 da kai da autan na Aisha da yamma. Da yamma tukuna ranar wanda kuma za mu tafi da dogon zango, sai mu zabo wanda zai yi dambe da shi a cikin mutane guda biyar ɗin nan. Gobe za a sanar da wanda zai dambe da shi ranar Monday. Kuma gobe akwai damben safe, kowa da kowa zai tuɓe zai fito. Ubangiji Allah kai mu da rai lafiya.
Amin.